الحمد لله الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وشرفنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من الجزاء. أما بعد، أنقوى، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 24 ga watan Rabi'un Sani, hijira ta babba dan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 16 daga watan 10 shekara 2025, a wannan masallaci na Khalid bin Walid, inda muke gabatar da karatu cikin littafin Tambihu Ulil Albab ala 555 qawlan min aqaid Abil Abbas, wato Shehu Ahmad Tijjani. A daidai wannan lokaci da muke ciki, ban san wani lokaci da ya zama wajibi ga malamai ba su ci gaba da karantar da mutane haɗari dangane da wannan wato aƙida ta 'yan Tijjaniya ba kamar wannan lokaci. Wannan littafi da muke karantawa ɗaya daga cikin littattafai ne da ya ƙunshi aƙidun wa'annan ainihin wato mutane. A darasin da ya gabata mun tsaya, wannan shine majalisi na 60 a 36 a shafi na 152. Kafin mu shiga mu ci gaba da karanta littafi, la'akari da akwai wata matsala da ake ta kai komo a kanta, naga ya zama wajibi a mu ci gaba da dawo da hankali na masu hankula cikin. Na san satin da ya wuce, cikin satin nan kowa ya san tattaunawar da majalisar shura ta yi da ɗaya daga cikin 'yan uwanmu, abokanmu ta fuskar da'awa, shine Sheikh Mal Lawan Triumph, tare da dafawar gudu wasu daga cikin 'yan uwa su Sheikh Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki Fidda na Kogo. Ina roƙon Allah, waɗannan bayi da ire-iren su, Allah ka ci gaba da tsare musu imaninsu da mutuncinsu. To sai ana so a yi wasa da hankalin mutane wajen ƙoƙarin daidaita ƙadiyar Abdul Jabbar da kuma shi Sheikh Malam Lawan. Na faɗa a wata munasaba, na ce ƙala rawi kafin ya rasu, dama ya faɗa wa 'yan ɗariƙun Kano, ya ce wallahi ko sun ƙi ko sun so sai sun ga ana ƙur'ani da hadisi nan gaba a garin nan. So kuma shine abin da yake faruwa da su. To farko, kamar yadda na faɗa a cikin 'yan kwanakin nan, na ce wasu abubuwan in sun faru, abin da za ka yi shine ƙara gasgata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za ka yi dangane da abin da annabi ya faɗa zai faru. Dama manzon Allah ya faɗa mana cewa nan gaba za ku ga shekaru na yaudara, sai a ti adad nasi sanawatun khadda'at. Za ku ga shekaru na yaudara nan gaba. Maƙaryaci ya magana a ce gaskiya ya faɗa, mai gaskiya ya faɗa a ce ƙarya yake. To shine halin da muka samu kanmu a ciki, wanda ya tsaya kai da fata yake karantar da sunnar Manzon Allah, hatta shigarsa yana ƙoƙarin ya ɗabbaka irin shigar Annabi Muhammad, sai kuma shine maƙiyin Annabi. Wanda yake faɗawa manzon Allah maganganun banza, maganganun duk da ya ga dama, kuma sai ya zo ya kururuwa ya ihu ya ce shine masoyin Annabi, kuma a tafi a haka. To ana cikin wannan yanayi da aka je aka yi wannan zama na muƙabala, wanda duk duniya, ko kuma zama na tattauna, wanda mu yadda muka so ba haka muka so ba. Abin da ya kamata a ce an yi shine, duk duniya kowa ya san ba a ƙara a ce ba wanda ya ƙara.
Ko ba haka ba ne? Abdul Jabbar da aka je aka kai, kowa ya san ga malaman da suke yi Abdul Jabbar raddi, ga shi kuma da yake maganganu akan maganganun nan. Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda muka ɗauki kusan shekara 10 muna bibiyan karatuttukan Abdul Jabbar da kuma yi masa raddi. Wa ala ra'asihim ɗaya daga cikin ƴan uwa shine shi Malam Kabiru Bashir Hayaki Fiddanako. Su har daga cikin ɓangaren su ƴan ɗari kuɗin akwai waɗanda an san suna mai raddi, daga ciki hadda ɗaya daga cikin waɗanda suka lazumce shi, Malam Mas'udu kafin ya rasu. Wanda Malam Mas'udu kafin ya rasu ya taɓa faɗa a shafin Sarki Zaki, ya ce saboda ni aka ɗauko shi aka kawo shi Ashabul Kahfi. Haka Malam Mas'udu ya faɗa. To bayan da an yi wannan da aka zo, kaga sai aka kira Abdul Jabbar, wanda ya kai shekara ɗaya yana kiran cewa gwamnati ta haɗa muƙabala tsakanin shi da malamai, kuma sai ta haɗa. To yanzu wayannan da aka ce an kai ƙara, to ya kamata su malaman da ke bayan wannan abin ya kamata su fito. Shi yasa kuga a wajen tattaunawa da wani wanda ake ce mai barista ɗan almajiri, lokacin da aka kawo malam ya kore, aka kawo ya kore, wanda har Dr. Abubakar Kandahar, wanda yayin Dr. Sani ne yake cewa ko a bakka da shi ne in muƙabalar za a yi. Yace tunda ba sharaɗin muƙabala aka ce mu zo mu a nan ba, in muƙabala ce ya kamata ɗaya tsaraf ɗin su zo, su kuma sai su shiga wa tsakiya, sai a tattauna, jama'ar gari su saurara, sai a bas su sai su yanke hukunci. Haka ya kamata a ce an yi. To bayan an yi wannan zaman kwatsam, sai muka ga wani daga cikin 'yan kwamitin shuran nan yana cewa wai dalilan da aka ba su wasu ba su gamsu da waɗannan dalilan ba. Bayan fa an kawo hujjoji cewa su ba su gamsu da waɗannan hujjojin ba. Tun farko dama mun ce idan so suke su saki Abdul Jabbar suna iya sakin shi, ba dole sai sun shigo da wata siyasa wacce za su yi amfani da ita ba kafin su kai ga cewa da wannan siyasa za su yi amfani da ita don su saki Abdul Jabbar. To yana so in fara da matsaloli kamar haka. Farko, kowa ya san akwai wani ɗan Kala Kato, wani ɗan tatsini a ƙasan nan wanda ya miƙe abin mamaki a cikin ‘ya'yan shehunan manyan ƙasar nan. Akwai wanda ina da bidiyon shi wanda yake faɗa cewa a cikin waliyansu akwai wani waliyi, ya ce wani lokaci idan wannan waliyin yana karatu kawai sai a ga ya juya ya yi haka, ya yi ƙus, sai ya dawo sai ya ci gaba da karatu. Wai lokacin da aka ga ya juya ya ɗan yi haka, wai wata matsala ce annabi yana wurin ya juyo ya tambayi manzon Allah ita, sannan ya dawo ya ci gaba da karatu. To shi ne na ga yana faɗa yana rubutu masussukan nan yana cewa wai shi a gurin shi gara masussuka da ya ce hadisan manzon Allah ƙarya ne da wai ahli sunna a gurin shi, haka ya faɗa. Wani ɗan shehi ne daga cikin manyan 'ya'yan shehunan ƙasar nan. To abin da ya sa na kawo wannan gaɓar ta farko, shi wannan mutumin bari za ku ji daga bakinsa cikin ababen da yake faɗa na cewa shi ɗin nan na farko yanzu shi malami ne, kuma wanda ya kamata cikin misalin da zan bayar a titsiye shi, dan akwai maganar da ya faɗa cikin bidiyo kilif ɗinsa ya jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata ƙazamiyar magana. Yanzu a hadisin Ummu Haramin da aka yi ta magana akan ƙwarƙwata, a yanzu zaman da aka yi shi Malam Lawan ya faɗi cewa ɗaya daga cikin abin da ya faɗa ya ce kalman tufulitu tana ɗaukar wannan ma'anar, ya ce amma ba ya ce manzon Allah yana da ƙwarƙwata ba ne. A wannan zaman da aka ya faɗa ko bai faɗa ba? Da wanda ya zo muƙaddara ma haka ne a babul taslimul jadali ya faɗi wannan maganar akan annabi, da wanda ya jingina wa annabi ya yi alaƙa da wata mata wacce ba tashi ba, wa ya kamata a yi wata tsi?
Wayannan mutanen da yake wasu a cikin su makiya Allah ne, wannan masussukan akwai hadisin Usaid bin Hudayr da ya janyo ya mai wannan fassarar, amma ba su ce makiyin annabi ba ne, ba su ce ai masa citsi ba. To bari ku ji wasu daga cikin maganganun da yake kafin in tafi in je in bashi abu.
Wannan hadisin da suka ce ƙarya ne, ni na yi shi yau. Yau kowa ya tabbatar, yau 14 ga watan 10 shekara 2025, wannan hadisin da cikin to ni a masa ka wannan hadisin da suka ce ƙarya ne, ni na yi shi yau. Yau kowa ya tabbatar, yau 14 ga watan 10 shekara 2025, wannan hadisin da cikin Musnad wanda aka ce shi hadisin cewa duk hadisin da aka kawo to a zo a auna shi da Qur'ani, in yayi daidai da abin da ke cikin Qur'ani to shi kenan wannan hadisi ya inganta, in kuma bai yi daidai da abin da ke cikin Qur'ani ba to bai inganta ba. To in dai magana inganci ne wannan hadisin, tunda ya ce a auna da Alqur'ani, ni na inganta shi daga yau.
Gaskiya ne.
Tunda malamai da suke inganta, ni ba kuma ko ka ki Allah malami ne tunda na haddace Qur'ani.
Gaskiya ne.
Duk bala'in kiyayyen mu.
Kun ji? Dan Allah ana auna ilimi da irin wannan? Tunda malamai ne ke inganta, ko bai yi karatun wannan yaran ba, to ko an ƙi Allah shi ma wa shi ma malami ne. To da ka yana da ikon ya yi mai ya inganta ko? Amma shi malami ne, likitanci ma ai malanta ce ko? Me yasa in matarsa ba ta da lafiya ba zai kwantar da ita bai ɗauko wuƙa ya feɗe ta? Tunda ya haddace Qur'ani. Tunda ya haddace Qur'ani ai ba za a ce mai jahili ba ko? Don matarsa ba ta da lafiya ba sai ya karanta wannan fannin ba, ko ya nemo wanda suka san wannan fannin sai ya kwantar da ita kawai, tunda ba za a ce mai jahili ba. Ai Qur'ani da ya ce maka fasalu ahlad dhikri in kuntum bi, dole ka yadda akwai abin da baka sani ba. Kamar yadda duk wanda ya sani karanta mujarradin turanci ba shi ke nuna kuma duk ɓangaren da aka rubuta da turanci ba ka sani. Yanzu mutane nawa ne suka san English? Mujarradin sanin yaren turanci sai yasa suka zama lauyoyi, sai yasa suka zama injiniyoyi. Ko dan ka karanta turanci ba shi ke sa an ganka a ce maka injiniya ba, ba shi ke sa ka zama lauya ba, ko shi ke sawa? Kowa ya sani. To bari zan kawo misali ɗaya da zan bashi ya gane cewa haddace Ƙur'anin yayi, in ma ya haddace amma ba sanin Ƙur'ani yayi ba, kafin in tafi gabar da nake so in bashi amsa.
Wallahi tallahi ka gama kiyama, wallahi tallahi baka isa ka kallon ka ce jahili ba.
Gaskiya ne.
Dan cikin jahilai ana lissafa, ba a taɓa lissafa ma cikin Qur'ani ana lissafa jahilai ba. Ko mutum kaga ya wani karin hali ne, magana Allah, Allah ya yi wahayi, haddace shi duka, sannan ka ka ce ma jahili.
Dala sanin ma'anar Ƙur'ani daban ko haddace shi daban. Lala duk wanda ya haddace Ƙur'ani ne ya san ma'anarsa? Eh? Yanzu ya ta mai shekara 10 kaza ta haddace Ƙur'ani. Shikenan yanzu sai in ɗora ta akan kujerar karatu sai in ce mata malama ce saboda ta haddace Ƙur'ani? Eh? Yahudawa ai sun haddace at-Taura, amma Allah ya ce masalul ladina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamasalil himari yahmilu asfara. Zan ba da misali guda ɗaya ya gane cewa haddace Ƙur'ani yayi bai san ma'anar Ƙur'anin ba. Yanzu cikin maganganun da ya kwanan nan na nemi muryar banganta ba, amma na ci karo da ita. Yana cewa wai wasu sun ce wai in ka ga mutum a family Allah ya masa arziki, wai arzikin wasu ne aka tattaro ta hannun shi aka sa. Sai ya ce ka ji haɗa faɗa. Wai a faɗi wannan wai haɗa faɗa ne, wai a ina Allah ya ce haka? Alhali ba wai wanda yake ɗan uwanka na zumunci ba. Dukiya idan ka tara ta, da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi yana faɗa cewa innal insana khuliqa halu'a idza massahu me wa idza massahu alkhairu me, kaga sai ce illal musalli, bandawa banda masallata. Da yana faɗa sifarsu sai ya ce wa fi amwalihim haqqun ma'lum ko, sai ya ce lissa'il me. To irin yadda ya faɗi wannan a cikin suratul Ma'arij, ya kuma faɗe shi a cikin suratul Zariyat cewa fi amwalihim haqqun me lisa'il wal mahrum. Kaga a cikin dukiyar da ka tara akwai haƙƙi, ba wai ga ɗan uwanka na kusa ba ma, a'a, lissa'ili Ga wanda zai zo ya tambaye ka ma Allah ya ce, ga wanda ya kame bai tambaye ka ba yana da haƙƙi. Dala da ya gane ma'anar Qur'ani, idan wanda zai zo ya tambaya da wanda bai tambaya ba Allah ya ce suna da haƙƙi a ciki, ina kuma ga wanda yake dan uwanka ne na kusa. Sannan me yasa Allah ya ce laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyi? Sai ya ce wa atal mala, mutum ya ɗauki kuɗin shi ya bayar alame, kana son kuɗin wa zaka ba? Zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil was sa'ilin wa fir riqabi. Kenan Allah da ya ce ka ɗauki kuɗin ka nan ka bayar kana son kuɗin, kuma ya fara faɗa cewa na kusa, shi ma Allah hada faɗa ya hada da ma fa cewa yan sai ya manta ma kwata kwata Qur'ani ya ce ga Qur'ani yana cewa atuhum mimma lillahi allazi ataku, ku ba su daga dukiyar Allah da ya mai ya ba ku, ba ta ku bace ta waye, ta Allah ce, sai ce ku ba su. Amma wannan mutumin da yake haddace Qur'ani kawai yayi, in ma ya haddace ba sanin ma'anar Qur'ani ne ba, wai sai ai yadda ka san ai akwai abin da kana kallo da shekaru ko dabara ko ƙarfi ke bayarwa da wani ya kamata ya samu ba kai ba. Kuma wannan tsari ne na Allah tsakanin ilimi da mulki da kuɗi. Akwai abin da in an sako ka san saboda wasu aka sako shi ba saboda kai ba kai kaɗai. Wannan shine tsari. Amma wannan maganar sai ya ce wai haɗa faɗa ne. A ina aka faɗi wannan? To kaga wannan jahilci ne. To su kaji a nan gurin yana magana cewa wai shi ma malami ne, ya isa ya inganta, saboda haka yayi me ya inganta. Sannan mu a aƙidar mu babu wani hadisi da ya inganta wanda ya ci karo da littafin Allah, wallahi babu wannan hadisin. In kaga hadisi ya inganta ya ci karo da littafin Allah, to wani ne ya zo bai iya fassara ba, kamar daga cikin jahilcin da yake yi sai ya ɗauko umirtu an uqatilan nasa, ya ce an umarci annabi wai ya ce in kashe mutane, wanda wannan fassara fassara ce ta jahilci. Umirtu an uqatilan nasa, an umarci ni in yaƙi mutane ne ba in kashe mutane ba. Sannan lafazin annasu nan bai nufin mutanen duk duniya. Mutanen da annabi ya rayu da su a jaziratul arab waɗanda suka yaƙe shi, su ne Allah ya ce ya yaƙe su har sai an shaida babu abin bautawa da gaskiya sai wa. Wannan kuma cike yake da Qur'ani. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul. To dai yana cikin jahilci. To sai ya ce wannan a hadisin ya ƙaryata Qur'ani saboda Qur'ani ya ce la ikraha fid din, wanda la ikraha fid din tana nan daban. To sai maka ce to yanzu ya hada da ayoyin guda biyu. Qur'anin da ya ce la ikraha fid din shine kuma ya kawo su yaƙin Annabi Sulaiman. Ba ya ce ma alhuda hud idhhab bi kitabi hadha fa alqih ilaihim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'u. Lokacin da alhuda hud ya je ya jefi wannan abun, ba ta ce ya ayyuhal mala'u inni ulqiya ilayya kitabun karim ba, innahu min wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Abin da ke ciki shine Allah ta'alu alayya, kada ku min girman kai, wa atuni me kaga bai ba su option ba. To hada mana tsakanin ayan la ikraha fid din da kuma ayan Allah ta'alu alayya wa atuni muslimi, kar ku yi min girman kai. Yanzu ka ya ce ga wata kissa ta ce Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, saboda jahilcin shi sai zai ce to wannan aya, wannan hadisin ya ƙaryatawa, ya ƙaryata aya, wanda shine bai fahimci hadisin ba, imma da jahilci ko hawa. Hadisi maganar da yake a yaƙa ne ba a kashe ba, sannan ba ana nufin dukkan mutane ba, mutanen da ke jaziratul arab wanda suka fara yaƙin annabi da nassin alƙur'ani ko ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Kaga su ake magana, su suka fara yaƙar manzon Allah, sai Allah ya ce ya rama. To waɗannan da suka fara yaƙar annabi Allah ya ce ya rama. To a wannan yankin
Alaramma.
Wato mangara mu yanzu za ta ce zuwa ga wanda aka turke kwamitin shura. Wato har aka kai ga turke shi. Wallahi ta bai da ba bai daina sharri. Na farko ya gaza gane wata aya da ta ce wala ya yi makru sai illa bi ahli. Mugun tanadi zai faɗa ma kowa sai wanda ya yi shi. Yanzu da nake sharri fa da yake yi mana kullum. Irin sharrin da yake so ya same mu to shi ne ya faɗa miki, amma ya iya ya gane ya gaza gane. Saboda an turke shi ma ga ya gaban hukuma, amma duk da haka bai daina sharri ba, cewa yake ai raddi ya zo yi wa wani wai wanda yake zagin annabi. Yanzu kai kana tsammanin duk Najeriya akwai wani mutum da ya isa ya zanna gaban jama'a ya zagi annabi?
Bai yiwa.
Annabi ba.
To kaga da ya kawo wannan hujjar ya ce din Najeriya akwai wanda ya sai ya zauna yana zagin annabi. Lokacin da Malam Lawan zai yi karatun nan, dan Allah ɗaki ya shige ko a gaban jama'a yake karatun nan? Ya aka yi na gaban Malam Lawan lokacin da yake karatun ba su gane ya zagi annabi ba? Sai wasu mutane ne a gefe daga baya su suka gano Malam Lawan ya zagi annabi. Ko kun san a ɗabi'ar ahlus sunna, tarbiyyar da suke da ita, su kaɗai suke da cikakken yancin da in malami ya karatu ba su gane ba, kowa yana da iko ya ɗaga hannu ya tambaya. In masallaci ma zai ya mutsi a tashi da rigima, wallahi za su yi. Dan ita ce tarbiyyar su, dan ba haka Malam Abubakar Gumi ya gina ɗalibai ba, kowa ya san majalisinsa. To shi Malam Lawan sanda ya nashi karatun shi ba a gane ya zagi annabi ba, sai wasu ne daga baya a gefe su suka gano Malam Lawan ya zagi wa, ya zagi annabi. Bari mu ci gaba da shi.
Ga maka Najeriya ba ta wannan lalace ba. Wani a duniya wanda yanzu a duniyar musulunci a ce ƙasar musulmi ya zo ya zanna ya zagi annabi, kuma shi kenan aka ba su bage ci gaba da harkoki, ba za a yi ba. Shi yasa nace bari in ga bari in samu kuja wannan shi.
Ya manta cewa na farko faraki nake wani ne fa ɗan tafi ne wanda kowa ya san me yake rayuwa a ciki. Yake kawo hadisan da yake zakin annabi da su, yake zakin musulunci, yake zakin malaman musulunci. Ba kawai rana saka na zo na dora tebur na ɗauko hadisan da na karanta. Ina da kaset ɗinsa ga abin da ya ce sannan ya ɗauki kaza. Wannan shi ne asalin abin da ya jawo magana. Amma sai ya nemi kamar gida tare da girma sun ɗauka kamar na zauna ne kawai da ra'ayin kai na da Allah ba wai mutum sa bane.
Yanzu ku tuna na farko kamar
Yanzu dan Allah, yanzu wannan dan kalakatan da ya miƙe a ƙasar nan ya ce maganganun annabi kaf ƙarya ne. Dan Allah, wanda shi ya fara ɗauko wasu hadisai garin shi Sheikh Malam ya ba hadisan ya ba sunnar annabi kariya, sai aka zo aka kuma juyar da wasu maganganun nashi, sai aka ce kuma shi yake faɗawa annabi magana. Lala yanzu waye azzalimi? Wanda suna ganin masussuka yana cewa hadisan annabi ƙarya ne, yana musu fassarar gatari, da kuma wanda ya zo yana kare hadisan na annabi ya ce ba gaskiya ba ne, abu kaza da ka faɗa ga ma'anarsa. To zan ba da ma'ana, zan ba da misali guda ɗaya daga cikin misalai cikin ababen da wannan mutumin ya yi. Na farko daga cikin ababen da ya faɗa masussuka, ba sai na kunna muryarsa ba, amma in wata munasaba ana buƙata zan iya kunnawa. Wannan kissa al-Imam al-Bukhari ya kawo ta cikin Bukhari a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba ta 5254. Al-Imam al-Bukhari da ya rawaito daga al-Imam al-Auza'i ya ce sa'altu az-Zuhri ay azwajin nabi sallallahu alaihi wa sallama ista'adat minhu, wacce ce daga cikin matan annabi ta nemi tsarin Allah da shi? Sai ya kawo cewa akbarani Urwata an Aisha ta anna ibnatal Jawn lamma udkhilat ala rasulillahi wa dana minha, yayin da aka shigar da ita wajen annabi, annabi ya kusa da ita, qalat tace a'udhu billahi minka, fa qala laha laqad usti bi azimin ilhaqi bi ahliki. To wannan issar ita ce nake so in kawo, sai kuma in faɗi fassarar da masussuka ya yi mata lokacin da ya zo zai fassara wannan hadisin. Wannan hadisi daga Abi Usaid yake cewa kharajna ma annabi sallallahu alaihi wasallama, mun fita tare da annabi, hantan talaqna ila ha'itin, hasira muka je wata gona ta dabino, yuqalu laha ash-shawtana, ce ma gonan ash-shayt, hantan tahaina ila ha'itaini, Fajalasna bainahuma, sai muka je tsakanin wannan gonar da gonar, sai muka zauna tsakiya. Sai manzon Allah ya ce ijlisu ha huna, ku zauna nan. Wa dakhala, sai ya shiga wannan gonar. Wa qad utiya bil jawniya fa unzilat fi baitin fi nakhlin fi bait Umayyah bint Nu'man bint Sharahila. Sai aka shigo da ita a cikin wannan ɗakin, a cikin wannan wato gida na ita Umayyah bint Nu'man bint Sharahila. Wa ma'aha dayatuha hadinatul laha. In an ce dayatuha hadinatul laha, ita ce wacce take kula da yaro idan an haife shi. Faqala falamma dakala alaiha annabi, lokacin da annabi ya shiga wajen ta, qala, sai ya ce habi nafsaki li. Wannan habi nafsaki li din yana iya bada ma'anan wato ba da kanki gare ni, da ma'anan kawo kanki in dafa in miki addu'a. Sannan yana iya ɗaukar ma'anan ki ba da dama gare ni in aure ki, kamar yadda nassin Qur'ani ya ce wa mar'atan mu'minatin in wahabat nafsaha lin nabi in arada nabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minina. Qala, sai ta ce wa hal tahabu al malikatu nafsaha lisuqa. To cikin fassara hadisin ma sai da jahilci, sai fassara kalmar suqa kasuwa. Wanda kalmar suqa abinda take nufi anan, ita tana nufin ni a matsayina wacce na fito gidan masu mulki ‘yar manya, ai ba zan iya yi ƙasa da kaina ba ga wanda ba mai mulki ba. Abinda take nufi kenan shine wahal tahabu nafsu hadis suqa. Qala, sai mai ruwa yace fa ahwa bi yadihi yaɗu alaiha litaskuna. Sai manzon Allah ya so ya ɗauki hannun shi sai ya ɗaura akan ta dan ta natsu. Fa qala, sai ta ce wa annabi a'udhu billahi minka, ina neman tsarin Allah da kai. To masussuka da ya zo fassara wannan hadisin sai ya fassara hadisin cewa ga manzon Allah an zo masa da matar mutane, ya ɗauki hannun shi ya ɗora a kanta, har ya jawo ayan wa innaka la'ala khuluqin azim. Wayannan ƴan ɗariƙun, tsakaninku da Allah, idan annabi ne ya dame ku da maganan kwarkwata da kuka yi, kuka ce hankali ya tashi, da wanda zai zo ya ce an ga kwarkwata a jikin babanka ka kaddara haka, da wanda zai zo ya raba wa babanka alaka da wata mace, waye ya fi cin mutuncinsa? Eh, to shi masussuka fa abin da ya faɗa akan manzon Allah kenan fa. Kuma wannan bidiyo clip ɗin da sautin sa da komai muna da shi. Wannan shi kuma hadisin ba yana a ciki har yake cewa wai yana so a faɗa masa wannan hadisin da aka ce hadisi yana fassara Qur'ani, wani hadisi Qur'anin nan yake fassara, wani hadisi, wata aya Qur'ani ke fassara. To wannan hadisin abin da yake nufi kenan. Qalas, sai wannan matar ta faɗa haka, shine annabi ya ce to kin nemi tsarin Allah da wanda ake neman tsare. Sun makaraja alaina, sannan sai manzon Allah ya fito wajen sahabban da ya ce ku jira ni. Fa qala, sai ce ya Aba Usain uksiha wato ra ziqatayni wa alhiqa bi ahliha. Sai ya ce a ɗauko nau'in tufafi iri kaza a bata, a riskar da ita da gidajensu. Da irin wayannan hadisan ne malamai suka ce in namiji ya ce wa mace ki je gidanku, to dole sai an tambaye shi me kake nufi. Mata ce annabi yayi me ya aure ta, amma shi masussuka a je a saurari bidiyo clip ɗinsa ya rabawa annabi ne ya ce gashi daga ciki hadisai na cin mutuncin annabi, shine gashi an nuna annabi ya ɗauki sahabbai ya je wani guri ya ce wa sahabbai su jira, an kawo mai wata mata ne ko baka annaha kare haddalika, kaman ta kyamaci wannan, tana ganin ita yar manya ce. Fa amara, to lokacin da annabi ya nemi wannan daga gurinta, tana ganin kai ta fito daga gidan manya, ai asali ma ya kamata a ce duk wanda zai aure ta mai mulki ne. Sai ta ce wa kun ga yadda ma'anan hadisin yake a Bukhari ko? To sanda ya tambaya ya ce a faɗa mai wata aya wannan hadisin ke fassarawa, sai muka ce ga ayar a cikin Alƙur'ani, Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa ya ayyuhan ladina amanu, ya ku masu imani, idza nakahatumul mu'minati, in kuka auri mata, thumma tallaqtumuhunna, sannan sai kuka sake su, min qabli an tamassuhunna, gabanin wata alaka ta aure ta shiga. Sai Allah ya ce famalakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. Kaga ba wata me Ba wata idda. Yanzu da aka samu wannan matsalar, ko ran da aka kawo ta, wata alaƙa bata shiga ba tsakaninta da annabi, annabi ya sake ta, akwai idda a kanta? Sannan Allah sai ya ce famatti'uhunna wa sarrihuhunna sarahan jamila. Ku ji yadda su daɗi sannan ku sake ku saki mai kyau. Shi yasa kafin a rabu annabi ya ce ya nemo kaza, nau'i kaza na tufafi ya bata ta koma gidansu. Wannan shine abin da hadisin annabi da wata mata, shi kuma hadisin nan da muka yi magana ga ma'anarsa, sai mu jira mu gani. Wayannan mutanen yanzu wani mataki za su ɗauka yanzu? Za su ce a je a kashe shi, shi ma maƙiyin annabi ne. To wannan kenan. Ƙadiyya ta gaba bayan wannan ita ce ƙoƙarin alaƙanta matsalan Malam Lawan da matsalan Abdul Jabbar. Ku yi haƙuri, akwai abin da bai kamata in dawo da shi ba saboda bai da daɗin ji. Kun ga shi Malam Lawan asali abin mamaki, wai sai na ga Profesa Makari yana faɗa a wajen, yana faɗa yana cewa yanzu in man da renin wayo da renin hankali inda mutunci, yanzu waye a cikin kunan zai so a zo ana tattauna uban shi ya yi kaciya ko bai ba? Kafa kumanta su fa suke tattaunawa a duk shekara ko a duk munasaba a wajen maulidi cewa an haifi annabi da me. Haka ne ko ba haka ba ne? Ashe idan ba mutunci tun farko bai kamata wannan ya saba a bakin ku ba, kuna maimaita shi a gurin maulidi ci an haifi annabi da wannan. An fahimta ai. Sannan wanda ya saurari tattaunawan an ji shi Malam Lawan ya faɗi cewa wannan abin shi Ibn Sayyad ɗin nan da ake magana wani mutum ne a zamanin Annabi Hatsabibi, wanda har wasu daga cikin sahabbai sai da suka yi tsammani shine dujal din. To sai aka faɗi cewa an haife shi da kaciya da kuma yankankin cibi aka haife shi. Yanzu ƙarƙashin wa idibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, ka je ka karanta daga cikin ibtila'in da Allah ya wa Annabi Ibrahim. Da yawa daga cikin malamai hadisai ingantattu sun kawo cewa da shekarunsa Allah ya jarrabe shi cewa ya kaciya. Haka ne? Shi kuma Annabi Muhammad ɗa ne gawa ga Annabi Ibrahim, shi yasa Allah ya ce thumma auhayna ilayka an tabi millata mai. Kenan ashe abin da Annabi Ibrahim yi a matsayin koyi shine shi ma manzon Allah ya biyo wannan hanya din. Sannan abu na biyu, Allah subhanahu wata'ala da zai tashi ɗan adam gobe alkiyama, daga cikin abin da Allah yake faɗa da suka yi rantsuwa ya ce la uqsimu bi yawmil qiyama wala uqsimu bin nafsil lawama ayahsabu al insanu allan najma'a izama. Sai Allah ya ce bala qadirina ala an nusawwiya. Wallahi muna da iko, ba ma ɗan adam ɗin ba, wannan banana ɗin zanen hannunsa Allah ya ce yadda yake sai mun dawo da shi. Sannan ƙarƙashin yawma natawi sama'a ka tayyi sijillil kutubi kama bada'ana awwala khalqin nu'iduhu wa'adan alaina inna kunna mi manzon Allah ya yi bayanin cewa dukkan mu nan za mu tashi mu koma gaban Allah. Me kaga ba takalmi, sannan tsirara, sannan kuma da loba, babu me, babu kaciya. Yanzu me yake nuna maka? Cikar ɗan adam yadda Allah yi shine in zai tashi gaban Allah ya tashi da loba ba me, ba kaciya, shine cikarkiyar halitta sako. Wanda ya nuna maka cewa zuwa duniya da kaciya ba wannan loban akwai tawaya cikin halittar ko babu? To al'aslu a jingina wa annabi wannan ko a kore masa, wanne ne kamala, wanne ne tawaya? Ina fata an fahimce ne, an gane? To sai shi ya ce wannan sifar da ake ta faɗa a gurin maulidi don tabbatar da ita a matsayin nuna darajar annabi bata tabbata ba. Da ya ce bata tabbata ba sai ya kore. To su suke ganin cewa an naƙasa darajar manzon Allah. Akwai bambancin wanda ku kuke faɗar abu ya tabbata, shi kuma ya ce bai tabbata ba, Kuma ya kawo dalili da wanda ya zo abinda babu ya ce akwai a littafi, aka ce a nuna. Shi yanzu da aka je zaman da aka ce ya nuna inda duk ya ga abu kaza, dan Allah duk wanda ya kalla abin da aka ya nuna ko bai nuna ba? Ya nuna. Haka ne? Amma shi Abdul Jabbar ana zaune lafiya a ƙasar nan, hadisan da ko uban shi ko baban shi ba haka ya fassara shi ba, da ɗan uwan shi uwa ɗaya uba ɗaya ya zo ya musu wannan fassara, kuma ya dinga faɗan littafi da shafi da nambar hadisi yana cewa suna ciki, sai aka ce to ya nuna gurin. Ita ce ba shi kuma da aka je duniya tana kallon shiga littafi wajen 500 ya tafi da shi, dan Allah ya nuna gurin? Bai nuna gurin ba. Wannan shine abin da ya faru. Amma bari ba da misali daga cikin misalai waɗanda ba su da ainihin wato yawa. Farko wato daga ciki ƙadiyar Anas dan Maliku. Hatta a wajen zaman nan sai da ya ƙaryata, ce ƙarya ne, ba wani mutum sahabi mai suna Anas, manzon Allah bai san shi ba, ƙirƙirar sa aka yi.
Hadisi da ya tabbata. To ni ko ina da dalilai barkatai da suke cewa gaba ɗaya Anas bai taɓa taka sai ba, ba a yi ta da shi ba, kai annabi bai san shi ba ma. Sai an tabbatar da wannan sannan a zo a yi maganar waɗannan hadisai cewa na keta riwayoyi na musu su.
Kun ji, gaba ɗaya wani mutum mai suna Anas ba a ma yi shi ba, ƙarya ne, annabi bai ma san shi ba. Dan Allah hankali zai karɓi wannan? Galibin fa hadisan da suke da alaƙa da yadda sifar annabi take ta halitta, Anas yana cikin waɗanda suka ruwaito wayannan hadisan. Ɗaya kenan. To a yi haƙuri, kalmomi ne da bai kamata mu maimaita su ba, amma saboda yanayi bari ku ji irin miyagun kalmomin da ya dinga amfani da su a wancan lokacin, wanda aka tambaye shi bayan a gurin karatuttukan shi yana faɗan littafi da shafi da lambar hadisi, da aka zo sai aka ce ya nuna. Wajen ya nuna fa ne abin ya zama matsala. Mu fara da tambayar da Dr. Rabi ya mai.
Da farko dai waɗannan tambayoyi su ne abubuwan da aka yi hukuma a kansu a kai ƙara, ba wasu ba ne daban. Na biyu kuma tambayoyin da na yau malam bai amsa ko ɗaya ba. A nan mun ji sautin shi yana cewa bal rawa sahibul asaihi sani anna zawaja Safiya kana iktisaban bi darajatil ula. Duk mai jin larabci zai bai cewa ma'anar jumlar shine mafi inganci na biyu wanda yake nufin Muslim. Ya rawaito cewa auren na Khadija fyaɗe ne darajar farko, kuma har malam ya ba.
Kun ji kalma ta ɗaya da ya faɗa? Shi ya faɗa da bakinsa ya ce Muslim ya ruwaito a cikin Muslim cewa auren na Khadija da annabi, waccan kalmar ba sai na maimaita ba. Kun ji da bakin ku, to bari ku je.
Namba ya ce namba ta 1365 da namba ta 1428. Wannan bayani yake ciki. Abin da nake nema a nan, malam ya zo ga Muslim a gabana da wannan lambar, a buɗo hadisin a karanta a ji inda Muslim ya rawaito cewa faɗi ne a darajar farko. Sannan magana shi na cewa
Kun ga shi ya ce Muslim ya ruwaito kaza, kore ma annabi zai. To sai aka ce ya zo ya nuna inda Muslim ɗin ya ruwaito, don a tabbatar da cewa Muslim ya ruwaito ƙazanta, yanzu shi kuma korewa. Kuma ya faɗi hadisi da namba da komai. Yanzu da aka zo, da Allah meye wajibin da ke kansa? Ba ya nuna ba? To yanzu da aka zo zaman ya nuna, ita ce ƙadiyar da ake, bari ku ji.
Korewa yake, ai ba za mu kore abin da ba yi ba sai ya tabbata. In yanzu ya tabbata Imam Muslim ya rawaito wannan magana ya faɗa, sai ka zo ka kore. Amma mu yanzu muna ma ja cewa bai faɗa ba. In ya faɗa a nuna mana, idan an nuna mana sannan magana korewa za ta zo. Magana cewa manzo Allah ya yi aure ba sadaki, wannan kai da kanka ka warware kanka da kanka a nan. Ka kuma ce ya ba ta sadaki, ka kuma ka zo ka ce mun ce ya yi aure babu sadaki, wanda manzon Allah bai wannan aure ba sai da sadaki da ruwayoyi. A kafin in wannan cewa duk abin da za ka ban hujja da shi bana buƙatar ka ce a Bukhari ko a wani, ga littafi da ko buɗe karanta bakin ka fassara, shine abin da za yanzu.
Dangane da abin da ya shafi maganar sadaki, cewa manzon Allah ya auri Nana Safiya da sadaki, ba wai bai aure ta babu sadaki ba, shine mu duba waɗannan littattafan. Na farko littafin da za mu fara dubawa dangane da wannan, mu ɗauki riwayar da shi ma ya faɗa cikin Sahih Muslim a 1365. Malam, buɗo mun gurin afuwa shi ne ko?
To kun ga sai suka ce to ai yadda Malam Lawan ya ce kore waccan annabi sifira, shi ma korewa. Bambanci, shi Malam Lawan dama abin da yake korewa din akwai shi a rubuce, shi yasa da aka ce ya nuna ya nuna. Shi kuma abin da ya ce yana korewa annabi shine aka ce shi kuma ya nuna abin a ina aka rubuta, ballantana ya kore. To inda ya kamata ya nuna ɗin, to nan ne fa ido ya rena fata. Wannan kenan. Bari mu tafi cikin tambayoyin da aka mai kuji, wanda ya faɗa a wajen karatuttukan shi, ya ce akwai a littattafan, aka ci ya nuna, ya kasa nuna. Wallahi wasu kalmomin bai.
Akwai hadisi da ka karanto a cikin Bukhari da kuma Sahih na Imam Muslim, inda kace Annabi sallallahu alaihi wasallam wata mace ta zo tana yin kwarkwasa a gabansa. Kuma Annabi sallallahu
Kun ji kalma ta farko? Ya faɗa a karatuttukan shi, ya ce wannan kalmar tana cikin hadisi da Bukhari da Muslim sun ruwaito, wata mata ta zo gaban manzon Allah tana matsawa. To tunda ya ce tana cikin Bukhari, in ya tabbata tana cikin Bukhari korewa annabi yake yi, idan an zo ba sai kawai ya buɗo ba ya ce ga hadisin a Bukhari, ba shi kenan ba an gama? Ɗaya kenan, bari mu ji na biyu.
Alaihi wasallam ta ce da shi ina sha'awarka. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ta je ta jira shi, kuma Annabi ya bi ta inda ta ɓuya, ya je biya mata buƙata irin ta ɗa namiji da mace. Wannan ka faɗe shi a cikin.
Wannan faɗi yana cikin ƙazaman maganganu da Abdul Jabbar ya faɗa ba, kuma ya ce Bukhari da Muslim ne suka ruwaito, ya ce korewa annabi yake. To jan inda yake da aka zo zaman ya faɗi inda suka ruwaito ɗin nan ne fa duk tarin littattafan da ya tafi da su bai faɗa ba fa, bai nuna ba fa. Bari mu ci gaba da ji ku ji abin da yake faɗa.
Kanka kuma yana cikin kilif ɗin da aka aika mai girma gwamnan jihar Kano, kuma yanzu za a danna domin al'umma su ji waɗannan zantuka daga bakinka. Daka injiniya zai danna mun na ɗaya da na biyu.
A nan ne bayanin manufarsa ƙara da hadisi na 501 da 120, cewa wata mace ta zo wa zana domin wannan hadisi mafi muni musulmi. Wata mace ta zo wa manzon Allah 120. Kana ta rasu da alaka biya ne kana da buƙatar ta. Wanda na ce datsa shi duba 672 karashin yana can. Ma'ana bayan hadisi 952 da rashin amsa. Ta zo ne ta yi masa kwarkwasa amma ba amsa ba. Sai dai an faɗi ‘yar Anas ta ce wa sau a tawo wasu abun kunya abun kunya, wannan mace ba ta da kunya. Sai ce ɗan gafara can ta fi ki shawarar na mace ta fito gaba. Amsa duba 950 da in kana son ga amsar karara to kuma Muslim 2326. Ya Rasulullah, inna li ilayka haja, ina sha'awar ka. Fa qala ya umma fulani unzuri ayyas sai ka shi ta a tafiyar da ta umma fulani da Ummu Sulaim ba kenan. Kuma ina da hujja kan ka uwarsa yake nufi. Ya umma fulani, Ummu Sulaim uwarsa. Wallahi na gano hujja mai ƙarfi da ta nuna mun karar babar sai ke nufi da ita ce da Annabi tana sha'awar ke duk wani kwane-kwanen da yake na zuwan Annabi gidansu shi ne fito mana da karara ta bar zai Annabi sha'awarsa take kuma ce ke cikin ne rubuce da rai zan zo in biya miki buƙatar ki. Fakala ma'aha fi ba'd turka ta faraga min hajatiha da ya same ta a inda ta koyo biya mata buƙatar ta. A Bukhari da Muslim.
Duba shi.
Kun ji irin miyagun kalaman da Abdul Jabbar ya kuna ji yana ba da lambar hadisi da komai, ya ce a Bukhari ga mata ta zo wajen Annabi ya mata muguwar fassara. To wannan ne aka ce to yanzu shi kuma ya nuna a Bukhari, ya nuna a Muslim din ko? To sai bai nuna ba. Sai kuma mutane saboda ba su da tsoron Allah sai suke so su haɗa wannan da wancan. Mu matsayin mu kawai in sakin Abdul Jabbar za ku yi, ku sake shi, ai za a haɗu gaban Allah ko? Wa inda Allah tajtami'ul khusum. Amma ba sai kun yi wasa da hankalin mutane. Kuma na rantse da Allah, maganganun da ya faɗa, ko za a bashi aljanna da makullinta, a ce ya sake dawowa a zaunar da shi ya nuna, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai nuna wa'annan maganganun da ya dinga faɗan lamba da shafin hadisi da kuma ya ce an faɗa cikin Bukhari da Muslim da waye da waye. Wa'annan maganganun duk da ake faɗa, ɗazu na ba da misali a wajen karatu da mata, mun kawo hadisin Jabir lokacin da yake magana cewa halaka abi, babana ya halaka. Kun ga nan halaka da ma'anan ya mutu ko a yaƙin Uhudu. Sai na ce to kun ga nan ba yadda za a yi uba ya mutu ɗansa ya zo yana cewa halaka abi da ma'anan halaka irin wacce take zo ƙwaƙwalwar Bahaushe, ko ba haka ba ne? Saboda Allah maɗaukakin sarki ba ya ce ina muru'un halaka ba? Me ma'anan ina muru'un halaka? Idan mutum ya mutu ko? Sannan ya zo kan maganan Annabi Yusuf ya ce hatta idan halaka, har sai da Annabi Yusuf ya halaka, qultum lam yab'as Allahu min ba'dihi rasula. Ga ƴan uwan Annabi Yusuf sun ce faɗa matallahi tadhkuru wa tallahi tafta'u tadhkuru Yusuf hatta takuna hardan aw takuna min alhalikin, suna nufin mutuwa. Sai na ce to ɗaya daga cikin ishkalin da ake samu yanzu, hatta kalmomin da suka zo alfazunsu a cikin Alƙur'ani da sunna, Bahaushe auna su yake da Hausar shi. Da ya ji ka faɗa ba su mai daidai da Hausar shi ba, sai ce to. Sai na ce to yanzu ayoyi guda biyu, ɗaya cikin Suratul Furqan, ɗaya cikin Suratu mai Muhammad ko cikin Suratul Fath. Yanzu qalu subhanaka ma kana yanbaghi lana an nattakhidha min dunika min awliya walakin matta'tahum wa aba'ahum hatta nasu dhikra wa kanu qauman mai bura. Da kuma wa kuntum qauman mai. Inda za a samu wani yaro an bashi hadda islamiyya, an ce je ya haddata ayoyin, yanzu ya zauna masallaci yana karatu, wani wanda bai san ko bai karatun addini ba, lalayin ya ji yaron yana ta maimaita wa kuntum qauman bura, wa kuntum qauman bura hatta nasu zikira wa kanu qauman me zai ɗauka yaron yana yi? Eh, kaga abin da zai ɗauka kawai yaro ya zo masallaci ya zauna sai iskanci yake, ba haka ba ne? To amma shin abin da ya zo cikin waɗannan ayoyin hatta nasu zikira wa kanu qauman me da kuma hukuntun qauman me, shine ma'anar da aka faɗa a Larabci a nan ita ce kuma ma'anar da in Bahaushe ya faɗa ita ce ma'anar da yake nufi? To yanzu tun da kalman bura idan Bahaushe ya faɗa akwai wata ma'ana da take bayarwa, shi kuma Allah da ya faɗe ta a Ƙur'ani akwai wata ma'ana da take bayarwa. Da wannan sai mu ce to yanzu haramun ne a karanta waɗannan ayoyin. Kuma ko a sallah ka ji malami ya karanta waɗannan ayoyin, to ka tabbatar ɗan iska ne. In ba ɗan iska ba, ba wanda zai zo ya ja mutane sallah yana su ba hatta na su zikira wa kanu qauman me. Ba haka ba ne? Saboda haka malam Bahaushe ji tsoron Allah, ba kowane abu nashi ba ne zai auna da kalmarsa ko al'adarsa kawai zai hukunci ya ce wannan abun shi dai kawai tun da ya ji ba daidai ba ne to shikenan wa shikenan ba daidai ba ne. Wayannan shine. Saboda haka masu ƙoƙarin su muƙarana a wannan ƙadiyar daban, waccan daban. Sannan muna kallon yadda ake so a yi wasa da hankalin mutane. Ba zai yi ba iya wasa da hankalin mutane, bai yiwa. Kuma na rantse muku da Allah, tunda kuka buɗe wannan ƙofar, billahi allazi la ilaha illa hu, ba za ku zauna lafiya ba. Kuma ni na faɗa kuma su ji da kyau. Yanzu wanda yake da aƙidar cewa Shehu Ibrahim Inyas manzan Allah ne, In ba renin hankali ba shine zai zaunar da kai ya ce wai yana tuhumar kawai ka kare annabi. Wai an taɓa mutuncin ma'aiki shine yake tuhuma wai ka zo ka zauna wai ka kare. Ai bai ma yi waye. Yanzu ku duba runto ku gani, kwanan nan ba ku ga wani shehi daga Jos yana faɗa ba, wai salatul fati lima ugulika, wai da aka ɗaura auren Annabi Adamu fa shi Allah kawai cewa khalaqa minha zawjaha, Allah ya halicci matarsa daga wa? Lala ina aka faɗa a Qur'ani ko ingantaccen sunna cewa an yi wani taron ɗaurin aure an karanta kaza tsakanin Annabi Adamu da Hawwa? To sai ya ce wai sadakin da aka karanta na ɗaura aure tsakanin Annabi Adamu da Hawwa wai salatul fati aka karanta. Salatul fati fa. Tun farko da aka halicci Annabi Adamu da Hawwa wai salatul fati aka karanta. Eh? A cikin abun mamaki ku duba ku gani, wannan da ya ce wa annabi raƙumi wal iyazu billahi, bayan ya faɗi wannan mummunan maganan fa sai na ga wasu da yawa daga cikinsu garin ƙoƙari sai sun kare Nazifa Alkarmawi. Kun san akwai waɗanda da yawa a cikinsu suka nuna cewa kowace irin sifa ana iya ganin annabi a cikinta a bacci. Wayan ka ga annabi a wannan sifa wai halinka ne ka gani a haka. Annabi ka san shi farin balarabe kyakkyawa, to kana iya ganin shi a baki mummuna a mafarki, dan fasu ba wancan malamin kariya fa. To wai a lokacin wai halinka ne ya bayyana a haka, shi yasa ka ga annabi a haka. Kai ka ji. Sannan har gobe ana faɗa wannan da ya zo ya ci wa annabi hankaka. Akwai ɗaya daga cikinsu kwanan nan da ya karatu a wani shafi da na mai magana na ce ya faɗi hukunci cewa shi wallahi bai ji ba wannan ya ce wa annabi hankaka. Amma sun zo nan suna ta tada ƙura a nan. To abin da Bahaushe ke cewa ne yanzu an yi walƙiya, kowa ya gawa, kowa ya ga kowa. Kuma in Allah ya yarda kwanan nan ba da daɗewa ba, wataƙila ma in na tashi yanzu nan da awa ɗaya kuma za mu zo za mu yi wannan karatun tare da kai a cikin wannan satin, musamman an shiga in ban yi kora wannan gabar. Wallahi sai sun faɗa mana mai matsayin Shehu Ibrahim ya ce shi manzon Allah ne. Sai sun faɗa mana, tunda ai ya faɗa da bakinsa, ya faɗa, ya rubuta, har sai da ta kai Shehu Ibrahim Yas yana faɗa ya ce wai walau sawwaruni fil haqiqati lam yarau siwa shaksi mahabubin bihi na tamattau. Wai masu ɗaukan hoto ne ke ɗaukan hoto fal fal fal. Wai Shehu Ibrahim Inyas ya ce wai masu ɗaukan hoton lokacin da ake ɗaukan hoto, wai wallahi da hoton ya ɗauki da kyau sanda ake ɗaukarsa da ana duba hoton ba kowa za a gani ba, Annabi Muhammad za a gani. Sai sun zo sun faɗa mana wannan. Duk jahilcin mutum yana musulmi ka tambaye shi, dala meye matsayin wanda ya zo ya ce maka shi ne manzon Allah? Eh? A wannan mun bari mutanen gari su yi hukunci. A yanzu yadda kake haka kawai ina karatu akan kujerar nan sai in ce muku ni ne Annabi Muhammadu. Ai kaga uzurin da za ku yi mafi karanci ku ce to a riƙe wani ya haukace, inna lillahi, ku dafe shi. Ko ba haka ba ne? Shine mafi ƙarancin uzurin da za ku yi. Amma da kun gane mutum cikin hayyacinsa yake, babu wani abu da ya faru, kawai ya zo ya ce muku shine manzon Allah. Ba ya ka riga ka san magana ta riga ta lalace sai dai yadda hali. To shi abin da ya zo yake nan fa. Saboda haka wannan gaba kuma wannan littafin da muke karanta dama ya ƙunshi aƙidunsu. To yanzu ne za mu ci gaba da yin sharhi da bayani tiryan tiryan dalla dalla akan wannan aƙida tasu da aka yi sumogalin ɗinta, aka shigo wa mutane addinin musulunci da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Allah kuma ka ba mu tabati akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ayi haƙuri, wa'annan abubuwan kwanan nan suna taba mana karatu, amma duka duk yana cikin karatu ne. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.